Siyasar Kano sai Kano, in ji 'yan garin Kanon, kamar yadda suka dinga faɗa. Rikici yana neman ya ɓarke tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi, wato Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, inda rikicin yake neman ya kaure a cikin wannan mako. Rikicin ya nemi kaurewa ne biyo bayan maganar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi cewar shi ne ya tsayar da ɗan takarar gwamnan a tutar jam'iyyar ADP a matsayin ɗan takarar gwamnan da zai wakilci jam'iyyar. Wannan magana dai bata yi wa magoya bayan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da kuma wasu al'umma da suke jihar Kano daɗi ba, inda suke ganin cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rararan har ya samu fawar da zai dinga tsomo baki akan al'amuran siyasa a jihar, wanda haka yake ganin cewa laifin gwamnatin jihar Kano ne da ta bashi dama ya dinga zagin manya da cin mutuncin manya-manya da suke jihar Kano ba tare da kuma gwamnati ta tsawatar mai ba. Wasu kuma suna ganin laifin Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗan na janyo mawaƙi Dauda Kahutu Rararan bayan ya riga da ya san halinsa cewa komai daren daɗewa sai ya bar shi, kuma idan ya bar shi lallai fa zai ci mutuncinsa. Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya bayyana haka ne a yayin wata zantawarsa da manema labarai, inda ya ce lallai ai shi ya tsaida Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa gwamna a tutar jam'iyyar ADP, inda ya bayyana cewa shi ya ɗauko jam'iyyar kuma shi ya sa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya takara a wannan jam'iyya. Sai dai wasu al'umma suna ƙaryata lamarin, inda suke kallon Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗan a matsayin babban mutum kuma mai riƙe da madafun iko a faɗin ƙasar Najeriya, wanda ake ganin Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗan a matsayin shugaban kwamitin tsaro na Najeriya. Ta ya za a ce mawaƙi Rarara ne zai tsaye da shi takara? Duk da kasance cewa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗan yana rigima da wasu a cikin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, musamman ɗan takarar gwamnan da yake kai yanzu, wato Dr. Nasiru Gawuna. Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗan yana faɗa da duk wani jigo a jam'iyyar APC ne a matakin jiha bisa ƙin sahale masa ya yi takara a jam'iyyar. Bayan ƙin sahale masa ya yi takara a jam'iyyar ne dai Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa aka tsinkaye shi yana takara a tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi, inda kwatsam kuma aka ji mawaƙi Dauda Kahutu Rararan ya mai waƙa, wanda a nan take waƙa ta karaɗe gari. Sai dai kuma mutane suna ganin cewa lallai Rararan ya taka rawar gani a takarar Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗan domin ya yi mai waƙa. Amma kuma wasu suna ganin cewa babu yadda za a yi Malam Dauda Kahutu Rararan ya yi wa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa waƙa ba tare da ya biya shi ba, domin duk wani burin makaɗi ya kiɗa a biya shi. Hakan ta sa mutane ba su gasgata waccan magana ta Alhaji Dauda Kahutu Rarara ba. Sai dai kuma kamar yadda kuka ji cewa magoya bayan Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗan da masu takara a matakai daban-daban ba su ji daɗin wannan magana ba, inda a yanzu haka al'ummar jihar Kano da kuma wasu daban suka dinga sukan lamirin, inda a wannan satin da muke shirin bankwana da shi kuma shine satin da za a gudanar da zaɓen gwamnoni a faɗin ƙasar Najeriya. Alhaji Dauda Kahutu Rararan dai ya yi magana wadda ta yamutsa hazo maganganu daban-daban a jihar Kano, inda can aka jiyo mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya yi waƙa a tutar jam'iyyar APC, inda yake cewa fa mutuncinka akwatinka, sannan kuma ya ƙara bayyana cewa duk fa wanda bai ci akwatinsa ba lallai fa zai yi waƙa kuma ya kama suna, wanda al'ummar Kano da wasu mutane suke ganin hakan fa ba kyautuwa bane a bar mutum ba tare da yana da wasu madafun iko ko wani ƙarfin faɗa a ji ba ya dinga ba wa jam'iyya da kuma gwamnatin jihar Kano umarni, inda wasu jam'iyyun adawa suke ganin cewa gwamnatin ce shashashar gwamnati, domin kuwa da gwamnatin ta san me take yi ba fa za ta ba shi dama ya dinga wannan soki burutsu ba, da tuni ta ɗau mataki a kansa, domin kuwa damar da aka bashin ce ta sa har yake ganin cewa shi yake tsaye da 'yan takarkaru, sannan kuma shi ke cirewa, inda a kodayaushe akan ji Malam Dauda Kahutu Rararan yakan yi alfahari cewa dukkan wanda ya waƙa sai fa ya ci takararsa kowace iriya ce.
Sai dai al'ummar jihar Kano a wannan karo fa sun lashe takobin karya wancan ƙwari na Alhaji Dauda Kahutu Rarara cewa ƙaryar shi ta sha ƙarya, domin fa su suna da zaɓi. Don haka ba fa za su ɗau wanda suke ganin cewa bara gurbi ba ne. Don haka al'ummar Kano dai sun raja'a ne akan Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamna. Inda a jihar Kano dai masu takarar neman kujerar gwamnan suna da yawa, wanda sun kai mutum biyar. Inda akwai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin na jam'iyyar NNPP, sai mai take masa baya da Abdullahi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, sai Malam Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC da kuma Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa na jam'iyyar ADP, sai Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP, sai kuma Sadiq Wali na jam'iyyar PDP. Waɗannan dai su ne waɗanda suke takara a jam'iyyar daban-daban. To sai dai kuma maganar Alhaji Dauda Kahutu Rarara ta riga da ta yamutsa hazo, inda ba fa iya 'yan jam'iyyar Sha'aban Ibrahim Sharaɗan bane suka koka akan wannan lamari. 'Yan jam'iyyun adawa daban-daban sun koka akan wannan lamari cewa fa bai kamata baƙi su dinga sa musu baki a al'amuran siyasa cikin gida, musamman ma na jihar Kano ba. Idan har ka zo cirani ko kuma ka zo neman kuɗi jihar Kano, ka nemi kuɗinka a cikin salama, ka yi abin da ya kawo ka. Amma fa siyasar Kano sai Kano, kuma siyasar Kano sai ɗan Kano. Don haka suka buƙaci cewa lallai duk wani baƙo ya daina sa musu baki akan al'amuran da ya shafi shugabanci da kuma siyasa. Don haka suke ganin cewa lallai ya wajabta wa gwamnati ta jawa Alhaji Dauda Kahutu Rarara kunne, musamman ma tsagin Sha'aban Ibrahim Sharaɗan, wanda har yanzu ba a ji ta bakin Sha'aban Ibrahim Sharaɗan ba. Allah ya kyauta.